Wata shari'a ce dai ta ɗauki hankali a makon da muka yi bankwana da ita, da shari'ar ke gudana a babbar kotun majistare da ke garin Potiskum a jihar Yobe, inda mai shigar da ƙara, wato Hamisu Ado, mazauni garin Potiskum, yake tuhumar Abdulrahman Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Wasa, da ke garin Jos, wanda yake tuhuma da yaudararsa ko zamba cikin aminci, da ya tura masa zunzurutun kuɗi har naira miliyan 11 domin ya aiko masa da magi daga jihar Plateau, wato garin Jos. Sai dai a tuhumar, wato Abdulrahman Muhammad ya zambaci Hamisu Adon, wanda hakan ta sanya Hamisu Ado ya garzayawa gaban babban kotun majistirin da ke garin Potiskum. Sai dai Hamisu Adon na cewa a wannan shari'a ba, domin a cewarsa an ba da belin wayanda ake tuhuma da ɗaukan belin, wato Abdulrahman Muhammad Ɗan Wasa, wanda a cewarsa mutanen ba su cancanci ɗaukan beli ba bisa doka, wanda ya kira su da cewa sojojin haya ne kawai aka ba da beli gare su.
Sunana Alhaji Hamisu Ado, ni ɗan kasuwa ne, ina Potiskum, Yobe State. Abin da ya faru, akwai wanda ya riƙe mun kuɗi a Jos, ya cinye mun kuɗi na naira miliyan 11,630. Tunda muka fara case a gaban 'yan sanda ne, ɗawainiyar signal tsakanin Yobe, kwamishinan Yobe State da kwamishinan Jos ne, ɗawainiyar transport da sauransu. Muka je muka kamo wanda nake bi kuɗi, muka kawo shi gaban area command, aka ajiye shi, ana tambayansa na maganan kuɗi, yana cewa babu, kaza kaza kaza. Wanda abokansa masu neman beli mutane biyu suka taso daga Jos suka biyo baya, suka ɗau alkawarin biyan kuɗi a tsakanin sati 2. Again a ƙara ba su sati 1, a ƙara ba su sati 1 a police station. Abin da ya faru, aka ba su beli. Daga tafiyan nan sai suka gudu. Wanda suka karɓi beli suka ƙi su dawo da mai laifi, suka ƙi su biya kuɗin da suka ce za su alƙawarin za su kawo. Kawai sai ga suka aiko, me sunan shi, motion. Sai ga daga can sun turo motion, suna ƙaran 'yan sanda akan wai 'yan sanda sun riƙe mutum ba bisa ƙa'ida ba, sakamakon duk wani ƙa'ida mu da muka cika shi tsakanin signal, interstate da interstate, komai sai da muka yi. Ta shikenan, sai muka zo direct complaint muka shigar da, sai wanda ya karɓi belin masu wanda suka zo neman belin wanda nake bi kuɗi daga Jos suka zo, sai ya zo shigar da direct complaint. Shi fa 'yan sanda sun matsa mar za su kama shi, sakamakon wasu bayan Allah sun zo daga Jos, ya taimaka ya sa musu hannu akan ya taimaka musu za su samu ya zo musu surety su a nan, za su kawo kuɗin Allah da su da shi kunya. Muka zo, ya zo ya shigar da direct complaint, aka yi ɗawainiyar mota da masinja, aka kai mara sammaci har Jos, aka ba shi ya signing. Aka yi zama na ɗaya, date bai zo ba, zama na bai zo ba, na uku duka ya iya zo. Still alƙali ya ƙara ba da arresting warrant and arrest, a je a kamo wannan wanda ya belin. Aka je aka nemo shi, aka ɗau shatar mota, aka kawo shi Potiskum kotu. Alƙali ya je ya ajiye shi a gidan yari a matsayin fushin kotu kenan. Kotu ta neme shi ya ƙi ya zo. To, da ya sati 2 aka zo aka ce yaya, ina wanda ka karɓi belin shi da sauransu? Sai ya ce ya yi alƙawari zai kawo shi, a bashi wata ɗaya. Alƙali ya bashi wata ɗaya. Amininsa ne fa, tare suka tashi. Alƙali wata ɗaya nan da ya abokinsa nan da ƙyar ya kama shi da kokuwa da 'yan banga, ya ɗauko shatan mota tun daga Jos ya kawo shi Potiskum, ya miƙa shi a hannun 'yan sanda da suka bai shi. Alhamdulillah, ya an kawo shi ran Juma'a, Asabar, Lahadi, Monday aka kawo shi kotu. Da aka kawo shi kotu, gani ina ƙararsa, aka kawo shi kotu, so Alhaji Hamisu yana binka kuɗin magi naira miliyan 11,630 kaza kaza, haka ne? Ya amsa ya haka ne. Aka ce ina maganar kuɗi da sauransu. To, a gabana da gaban lauya na ɗinnan da ya magana a gaban kotu kamar haka, alƙali ya ce to, according to the bail condition, kuɗi miliyan kusan 12, sai ya ce zai ajiye miliyan 5 da surety ingantattu da ingantattun mutane wanda suke Potiskum, mutane biyu da lapses ɗinsu, akan idan ya gudu za su biya miliyan 2. Reasonable mutane kenan. To shikenan, sai muka watse a haka. Yamma ya aka kai shi gidan yara, aka je a kulle shi. Lauyansa a ya kwana a gari. Kawai ya zo ya samu alƙali a ofis, aka yi wani abu haka, alƙali ya gaya mana miliyan 5. Kawai sai muka ji ya ba da belinsa a miliyan 2. To, Sannan misali reasonable mutane da aka magana a kawo su, sai muka ji labarin 'yanci da ceto aka nemo. Ban gamsu da su ba. Ya za a yi mutanen da ba su 500,000 su zo a ba su riƙon mutum mai miliyan 10?
To sai dai a gefe guda lauyan wanda ake ƙara, wato Barista Idris da ya zo daga jihar ta Filato, ya ce wanda ake ƙaran Abdulrahman Muhammad ya yi batan dabo, inda ya yi tafiya zuwa wani gari amma dai ba a ji ɗuriyarsa ba. Don haka yake shawartar al'umma cewa a taya su neman wanda ake ƙarar.
An karanta ma shi wanda ake tuhuma laifukansa, kuma bai ansa laifi ba. Shari'a kotu ta ɗaga don a ci gaba da shari'a. Sannan kuma ana cikin haka Allah ya jarabce shi da wata jarabawa da har ya kasance baya nan. Kuma wannan ne shine a taƙaice.
Ana kana nufin baya ƙasa kenan?
Eh to, Allah ɗaya sani inda yake. Abin da muke nufi shine har ku 'yan jaridan da kuma wanda ya za ku taya mu neman shi, dan da sananne ne.
Amma a matsayinka na lauyansa, na san
Ahmad Idris Goje shine lauyan wanda yake ƙara, shi ma ya bayyana rashin gamsuwa da yadda wannan shari'an ke gudana a gaban kotun.
Sharuɗan beli dama shine a kan kuɗi naira miliyan 5, naira miliyan 5, sannan su kawo mutane biyu nagartattu mazaunan garin Potiskum. Yau sannan waɗannan mutane za su gabatar da takardun filaye ko gidaje a gaban wannan kotu, sannan za su cike affidavit of means, sannan kuma za su kawo passport photograph nasu da kuma identity card nasu. Yau to wannan shine sharaɗin beli.
Kun gamsu da nagartan su wanda suka karɓi belin wanda ake zargi a matsayin na lauya mai ƙara?
A magana na domin Allah shine ni a matsayina na lauya ban gamsu da nagartansu ba. Saboda me ana faɗin cewa shi wanda zai maka alkawarin riga, ka duba na wuyarsa. Yau to magana na domin Allah, su waɗanda suka zo suka ɗau alkawarin cewa za su ɗau wannan a za su tsaya a kan beli kuma za su iya ba da wannan kuɗaɗen, babu dalilin wannan kuɗaɗe a wurarensu. So kaga zancen gaskiya ban gamsu da nagartansu ba, magana na domin Allah.
Bayan karewan makonni 2 da aka shigar da wannan kara tare da ba da umarnin wanda suka karɓi belin su kawo wanda ake zargi ko kuma su kawo kuɗin tarar da suka yi alkawari, matuƙar suka gaza gabatar da wanda ake kara a gabar kotu. Sai dai bayan wa'adin wannan makonni 2 su ma masu ɗaukan belin ba su ba ɗuriyarsu. Abun jira a gani dai shine matakin da kotun za ta iya ɗauka nan gaba.